Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina, inda kuka ji cewa sarkin garin Gabas ya kwanta rashin lafiya, wato cutar ajali. Inda har a yanzu a asibitin ba a gano me yake damunsa ba, ba a sanarwa da iyalansa abin da yake damunsa ba. Ana tunanin in dai aka sanar da su abin da yake damun sarkin, su ma za ta shafe su, za su rasa inda za su sa kansu. Inda aka kira Raba Gardama domin a sanar da shi cutar da take damun mahaifin nasa. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Inda daktan yake cewa Raba Gardama, cutar da ta kama mahaifinsa ba a tabbatar da irin wace cuta ce ta kama shi ba, amma gaskiya ba lallai sarki ya tashi da wannan cutar tashi ba. Inda Raba Gardaman ya yi kuka, ya yi kuka har ya gaji ya share hawayensa. Ba don komai ba illa ya san Allah ne mai kashewa kuma Allah ne mai rayawa. Inda a lokacin ne ya kira Kilishi domin ya sanar da su sarki ya kwanta a gadon asibiti kuma cutar ajali ce ta kama shi. Inda ya kira Fulani ita ma ya gaya mata cewa sarki fa ya kwanta rashin lafiya kuma likitoci ba su tabbatar da abin da yake damun shi ba. Nan dai Fulani ta tattara kayanta ba ta ga ta zama ba, inda ta nufi asibitin domin ta ga me yake damun mijin nata, wato sarkin garin Gabas. Bayan zuwan nata ne ta sanar da shi, sai istighfari yake da haidala yana daɗa gode wa Allah. Inda bayan zuwan nata ne ta yi gaisuwa ga sarki, ta zauna, ta zubo mai abinci ta ba shi a baki yana ci. Nan dai ya ɗora da cewa Fulani, duk abin da ya faru a wannan masarauta laifin su Kilishi ne. Komai su Kilishi ita take taso da shi, ita take jan rigima a wannan gida na garin Gabas. To ita dai Fulani ba ta ce komai ba sakamakon abin da yake faruwa a wannan masarauta, domin ita ba abin da take alfahari da shi face ta ga sarkin ya samu lafiya. Inda yake ce mata gaskiya shi zaman Kilishi bai ji daɗin shi ba, don bai ma so ‘yar uwarsa ba ce ba. To Fulani dai take cewa sarki ya yi shiru ya yi haƙuri, wannan abu ba mai ƙarewa ba ne ba, sai dai su taya Kilishi da addu'a Allah ya cire mata wannan hali nata. To sauran maƙarraban Kilishin ma sun ji ba daɗi, tunda sarki kamar mahaifi yake a wajensu. Inda har a yanzu dai ba a sanar da Kilishi cutar da ke damun sarkin garin Gabas ba. To nan dai Raba Gardama ya ce a yanke wannan hukunci, wato a kira Kilishi, a zaunar da ita a gaban sarki a wannan asibitin, a gaya mata laifuffukan da ta aikata. Ai ko dai hakan aka yi, aka kira Kilishi a waya. Kilishi da gaggawa ta nufo asibitin da aka kwantar da mai martaba. Daga zuwan nata ne ta riske mai martaba a kwance yana ta salallami. Nan dai Kilishi ta fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To shi dai Raba Gardama ba abin da zai iya ce mata, domin duk kalmar da ya faɗa mata mai sanyi ɗaukar take mai zafi ce. Inda Fulani ta ga yanayin da Kilishi ta shiga, nan ta ce wa Kilishi ya haƙuri ki nemi waje ki zauna, Allah zai ba shi lafiya. Nan dai Kilishi ta zauna ta yi jirim, sai kuka take yi, ba abin da take yi face kuka. Inda ta fahimci nadamar da ta yi, aikin da ta aikata na kuskure. Nan dai ta fara cewa sarkin ya yafe mata ya kuma ya gafarta mata a bisa wannan laifi da ta aikata. Inda sarkin masarautar garin Gabas ya ɗora da cewa, Kilishi, to ni in ban yafe miki ba, ni in na je gaban Allah ya zan yi kenan? Dole na yafe miki kuma ke ‘yar uwata ce ta jini, ba yanda zan yi. Sai dai ku sulhunta tsakaninku da ke da ɗana, ko in ce ƙani a wajena, ke kuma ɗa yake a wajenki. Ku sulhunta kanku kuma ki bar shi ya zauna da matar shi lafiya. Kuma ba na tunanin wannan cuta zan tashi daga wannan cuta. Ina tunanin daga ita kuma shi kenan na bar duniya.
Ina so in tabbatar miki da cewa in har ƙanina ya hau wannan kujera, ki bi shi sau da ƙafa, ki masa biyayya. Mai sauraro, ka danna mana alamar liking, ka danna mana alamar subscribing ta yadda za ka samu sharhinmu da zarar mun ɗora. Ka mana comment domin jin ra'ayoyinku a bisa wannan rashin lafiya da sarkin garin Gabas yake yi. Shin kuna so Raba Gardama ya hau wannan kujera ne, kuma Kilishi za ta yi mai biyayya kamar yadda take wa sarki?